Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Yau ma mun sake gayyato Malam Yusuf Albani domin mu ci gaba da tattaunawa kan al'amuran yau da kullum. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalam.
Barka da shigowa. To Malam, yau bari mu sake tattaunawa dangane da abin da ya shafi Najeriya kan dai matsalar tsaro. Kullum dai ka shiga kafafen yaɗa labarai za ka ga dai abubuwan da ake tattaunawa kenan. Labarin yau daban, na gobe ma daban, na jibi ma daban, duka dai akan abin da ya tattaru ya haɗu da matsalar tsaro, musamman ma nan ɓangaren arewacin Najeriya. Waƴansu suna hararowa, suna hangen cewa wurin ba da muƙami akan tsaro, gwamnatin Najeriya takan siyasantar da ainihin harkar tsaro, ba ta yin abin da ya dace. Idan aka ce tsaro, waƴansu suna ganin ya shafi sojoji ne, 'yan sanda da duk dai waƴansu jami'an abin nan da ya kamata a ce sun san harkar tsaro. To amma a gwamnati irin ta siyasa sai ka ga an ɗauki wanda ba harkansu ba ne an sa da makamantansu. Ya kake hangen wannan lamari?
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Eh to, ka san ana mulkin siyasa ne. Ba laifi ba ne don an ɗauki under political appointment, abin nan, political appointment, a bawa ɗan siyasa wani matsayi da ya shafi harkar security ya zama yana heading. Ai heading yake yi. Don haka ba shi wannan Badaru, babban minista, ai ba shi kaɗai ne ba, ba a kan shi ba ne. Kaga ai su Kwankwaso lokacin Obasanjo ya yi ministan tsaro ai.
Shi ma ya
To heading ne ai. Amma masu aikin ainihin wanda abin ya shafe su, su ne sojojin ai, su suke aikin, amma shi dai tunda political appointment.
Gama garin al'umma ba sa kallon shi a yadda kai kake bayani.
Eh to, ai ba wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Heading ne ai, ba wai wani abu ba ne. Za a iya yi a ɗauko wanda ba wai ya karanci layin ba ne, a zo a ɗora shi. To su kuma ai su ne ma'aikata ɗin.
Su suwa?
Su sojojin ba su ne ma'aikata ba?
Babu naƙasu a yin hakan?
A babu. Babu naƙasu. Ai an sha yin haka a duniya ai.
Na tambayi Na tambayi, akwai wani hira da muka yi da Dr.
Ba matsala ba ne.
Ahmed Gumi, zai kai shekara 2 ko zuwa 3, na mishi wannan tambayar. Sai ya ce in ko a musulunci ya halatta, saboda ai heading ne, ba shi zai yi aikin ba. Kamar an ba shi ne ya sa ido akan kaza, to yanzu haƙƙin shi ne ya nemo ƙwararru ya ɗaura akan wannan fannonin, shi kuma ya sa ido ya tabbatar suna yin daidai. Haka ne?
Yes, haka ne. Haka ne. So kuma ita dai Najeriya wato har yanzu dai tana matsayin bazawara ce. Ka san ita bazawara, ita budurwa tana da principle, an san inda ta dosa. Amma ita bazawara, da wancan ya kira ta za ta juya ta yi gurin shi, in wancan ma ya kira ta, can ma gaban an kira ta, baya ma an kira ta. Haka Najeriya take. Zan bazawara akwai kwaɗayi. To duk kai in ma aka kira, aka yi kira ma ba itan aka kira tare ba, ta juya.
Ta ko da ita ake. To me yasa ka ba Najeriya wannan siffa ta bazawara?
Eh, haka take ai, ta tsinci kanta a cikin irin wannan hali. Domin tunda su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Azikiwe, su Awolowo, su waye da sauran wayancan wanda mazan ƙwarai na za a ce wanda suka gabata, wanda a wancan lokacin su Najeriyan ke gabansu, ba abin da za su samu.
Jiya.
To wannan regime ɗin, tun da aka fita daga wannan regime ɗin, to shine sai ta koma wannan sai tsarin ta na bazawaran. Eh, ka san bazawara tana son miji, to kuma akwai kwaɗayi. Duk wanda ta ji ya kira ta za ta ansa. Kuma ma an wata ma aka kira za ta ji, ko da matan aure aka kira sai ta ji kamar da ita ake, sai ta ansa. To haka Najeriyan a yanzu a haka take.
To in haka ne kuwa ai za a ci gaba da haifan ɗa ba ido mara ido.
Eh, haka ne, shine ai muke ta ba da shawarwari. Yanzu kamar shi wannan Badaru da ya sauka.
Badaru?
To kaga ana magangana iri-iri a kan shi.
Me yasa tun da bai sauka ba sai yanzu? Me yasa kuma ya sauka lokacin da Amerika ta ce za ta shigo Najeriya? Saboda ana kashe masu bin addinin Almasihu. To, wasu suna magangana iri daban-daban, wasu na ce a'a, ai ya gano wasu ɓata gari ne wanda su ne suke ɓata abin, don haka the simple way kawai ya sauka kawai ya fi masa sauƙi.
Ma'anan fasarar maganan, ya gano wa'yansu da untouchable kenan.
Yi ɓata gari wanda su ne suke auyatar da wani abu wanda wannan abun yake ƙare.
In ya gano, ba za a iya taɓa su ba ne? Shi yasa ya sauka, shi yasa na ce to
Ai shi ne wasu suna tunanin haka. I'm not sure, amma waɗansu suna tunanin haka. Don haka shi kuma ba zai iya faɗa ba, wataƙila in ya faɗa zai iya zama matsala, barazana ga rayuwar shi. Wasu, according to them, wasu suna faɗan haka. Wasu kuma suka ce a'a, ai ya ga ƙishin ƙishin ne za a iya wani canje-canje a sauke shi, don haka ya riga malam masallaci kawai rubuta. To amma ka san a rubutun shi cewa ya yi saboda wasu abubuwa da rashin lafiya shi ne dalilin da ya sa ya rubuta ya ya sauka. To, wasu suna ganin cewar Amerika ne ta matsa namba ta maganan cewar kusan ita dole a yi tsare-tsare, a canja tsarin. Wana ma fi yarda da na Amerika ɗin. A canja tsarin, na ma fi yarda da nata ɗin.
Me yasa ka fi yarda?
Eh, saboda ta yi wani, idan ka ga kare na sunsunan takalmi, to zai ɗauka.
Tana ɗauka zai.
Yawwa. Amerika ta ce idan Najeriya bata gyara tsare-tsarenta ba, za ta iya shigowa da ƙarfin soja ta yi abin da take so ta yi. Ka san su Ribadu da ɓangarorin jami'an tsaro, DSS da sauransu dai, da masu faɗa a ji sun tafi can Amerika. Suka gana da su can shugabannin Amerika, suka musu cikakken bayani cewar ba kashe Kiristoci ake yi ba, ba Musulmai ne suke yin wannan aikin ba. Wa'annan da suke wannan aikin suna kashe Musulmai, suna kashe Kiristoci, suka musu cikakken bayani. To shine suka gamsu. Trump kuma ya ce amma under condition, cewar idan sun yarda, amma kuma idan ba a gyara wannan abun ba, Trump yana nan shirye yake zai turo sojoji su afka a Najeriya. To kaga a irin abun da na ce maka na yarda da shi Badaru ya sauka ɗin, akwai irin alaman haka ɗin. Ai Trump ya ce, ko in ce gwamnatin Amerika ta ce, ai tsarin shari'a Northern Nigeria da suke tsarin shari'ar Musulunci shi ya sabbaba wannan fitinan da har aka zo aka tsinci kai a ciki.
To amma ai abin tambaya, ana tsarin shari'ar Musulunci a nan ba? Ni ban ga yadda ake tsarin shari'a. Ko ka za ka iya cewa ga ƙasar da ake tsarin Musulunci a arewacin Najeriya?
Eh, to ai tambaya kai, zan baka amsa.
Yawwa.
To shi abin da gwamnatin Amerika ta ce kenan. Don haka ma suke cewa a destroying tsarin Musulunci, shari'ar Musulunci a Northern Nigeria, arewacin Nigeria, sannan a cire Hisba ɗin nan. To su sun manta cewar a to ai dama sai in akwai shari'ar Musulunci ne ake creating, ake kawo Hisba, tsare-tsaren abubuwa na ayyukace aikacen Hisba. In ba shari'ar Musulunci, wata Hisba ne kuma za ta zo? Kaga su suna da jahilcin ma yanda abubuwan suke da sauransu. To kuma zan da akan tambayanka. Yawa sun ce kuma wannan shi ya sabbaba shari'ar Musuluncin da ake a Northern Nigeria, shi ya sabbaba cewar su ɗan Boko Haram suka samu ƙarfi, har da wasu ƙungiyoyi na jihadi, ya sa ake ta kashe-kashen mutane da Kiristoci in particularly. To, dan da kan tambayanka. Gaskiya shari'ar da ake na Musulunci a Najeriya formality ne. Domin
Ka ce formality, wato a suna ne.
A suna ne.
Yawwa, gara ka faɗa masu kallo su fahimci ina.
Eh, a suna ne.
Saboda haka ai shari'a na Allah, in za a yi shari'a na Allah, duk da Yarima ya kawo wannan, ba wai Yarima ya kawo shari'a musulunci ba. A'a, Yarima ya ƙara jaddada abun ne, dama akwai shi. Ka fahimta? Kamar mutum ne yana gadon asibiti, yana buƙatar ƙarin jini, sai aka ƙara masa jini, sai kuma koma da ya tashi da lafiya, Allah ya bashi lafiya da kuzarin shi.
Kaga dama dai asibiti ne.
Yawwa, to kaga shi Yarima, Allah ya saka masa da alheri, ya iya abin da yake iya ne. Because an samu ci gaba da wuraren fasadi, ɓarna da ake yi duk yanzu a dai Northern Najeriya, an cin kashi 100 babu kashi 90 da ɗigo duk abun nan nasu. To ya yi ƙoƙari a nan, amma matsalan da su Turawan Amerika ba su gane ba. In shari'ar ake na gaskiya a Najeriya, ai to da ba ai haka ba ai. Ai da Najeriya ma ta rabu biyu ai. Saboda yanzu misali zan baka. Akwai kotuna na shari'ar musulunci, confirm akwai su, amma ɗabbaka shari'ar yadda Allah ya ce ai ba a yi. Shine na ce maka formality ne. Saboda me? Idan mutum ya yi hukuncin a yanke masa hannu, kaga ana yanke hannu? Ba a yankewa.
An dai yi sau ɗaya.
Eh to, banda sau ɗayan da aka ce an yi wancan ɗin, muƙaddara an yi wancan ɗin sau ɗaya, domin da shi an sake yi? Babu. Sannan idan mutum ya kashe wani, ai Allah ce a kashe shi. Kaga ana kashewa? Kaga babu. Najeriya ba ta kashe mutane.
Ga musulmai masu shan giya, a musu bulala?
A bulala, ana bulala. Akan yi bulala, amma dai ba wai irin yadda Allah ya ce a yi.
To shi a yanzu muna magana yadda Allah Yau to shi nake so.
To, a'a, ba a yi. A'a, ba a yi.
Ga masu ƙarya, ƙazafi.
Ba a yi.
Ƙazafi me aka ce a mishi?
Duk haka ne ɗin.
Mutum da ya saki matan shi haka nan sakaka, kaza kaza, duk ga su nan.
Duka dai ba a yi.
To alhamdulillah.
To kaga misali yanzu idan mutum ya yi sata da za a yanke mai hannu, ko ya yi zina, abin nan, ya kashe wani da za a kashe shi, ko wani hukunci irin na su zina da makamantansu wanda za a kashe mutum. To shi alƙali zai yi hukunci da komai da komai, zai kawo ayoyi da hadisai da maganan malamai, fuqaha, wato malamai, duk zai kawo ya reference da shi. To a ƙarshe kuma alƙalin, the same person, zai ce kuma paragraph, sakin layi.
An bar wancan kenan.
Ɗaya cikin baka, shashi na uku a dokar ƙasa, an ce wanda ya irin wannan ga hukuncin da za a bi. A nan ba za a ƙare.
To kaga an bar wancan kenan.
A dama mana, ai tun aka ce paragraph ai magana ya ƙare. Kana ji? To idan ya gama nashi cewar to wanda ya kaza za a masa wannan hukunci. To ba zai iya zama muɗabaka ya zo ya daidai da irin tsarin gwamnati da tsarin Allah, wani kasan suna bracket wani lokaci. Amma nadiran, ba kullum ba, wani lokaci. To ko da ya yi bracket da tsarin Allah da na gwamnati, to shi alƙali in ya gama ya fafa da reference ɗinsa, ya ce to ya yi ruling a kaza ne hukuncin da za a yi mutum, to sai gwamna ya sa hannu.
In na kisa ne.
To gwamna kuma ba zai iya na kisa ɗin, ai shi na kisan ai ba na kisan muke magana ba. To gwamna ba zai sa hannu ba.
To me rashin sa hannunsa?
A'a, to tsarin Najeriya ba sa kashe mutane. Saboda kaga kenan a nan ai to modeling ba shari'an Allah kenan, yadda Allah ya ce a yi ba shi ake yi ba. To da a ce gwamnatin Amerika ta san haka ne, ai ba za ta ma zo tana wannan surutun
Ko kuma ba a mata bayanin haka din ba dai, ko tunda ba a nan ƙasar take ba, ai duk bayanan da take samu ai da baki ne ko da hotuna.
To ya kama to ai ya
Ita ma wannan yadda aka mata wancan bayani, ita ma sai a mata irin wannan.
To ya kamata a ce ta sani, ko kuma a ce ya kamata a mata bayani din. To amma kaga bata san haka, kaga da ta san ma ba hakan ake ba, ai ba za ta ɗauko wannan magana.
Yanzu bari mu koma tambayar mu da muka buɗe shirin da shi a farko. Yanzu wane ne a kujeran Badaru?
Christopher Musa ne.
Madalla. Shi menene da?
Ai da shi ne shugaban tsaron ɗin gaba ɗaya.
A aikinsa.
Eh?
Soja kenan ko?
Yi a aikin sojan ba, a duk wani harkar tsaro shi ne shugaban su.
Yawwa. Yawwa. To now ka ga tambayan da kuma hangen da mutane suke a farko, abin da ya kamata a ce an yi kenan. Ko a kada a siyasantar da rayukan mutane, duk da ka ce eh ya halatta, Ai mukami ce ta siyasa. To amma in mukami ce ta siyasa, me yasa ba a duba ya kamata?
Ana son gaya ma gaskiya?
Eh.
Wallahi game ne. Ka san dai game ko?
Eh.
To game ne.
Wanda kuma duk game yana da end ba.
A
Ƙarshe zaka ji an ce end.
Wato kawai abu guda ɗaya, ba wa Christopher Musa ba wai shine wai a'a shine ya fi cancanta. A'a, ko 'yan siyasan ai heading ne za a iya ba su. To amma shi abin da ya sa ake tunanin watakila zai iya wani abu, saboda a can baya an ga ya ɗan taka rawa a wajen ɓangaren shugabanci na yaƙe-yaƙen da ake, to an ga alaman ya taka rawa.
Amma ka san ya fuskanci ƙalubale lokacin da ke kan kujera.
To ya za a yi dama dole
Akwai lokacin da aka hana shi visa ba.
Ha, to ai dole ne wannan.
Ka tuna Lokacin?
Sai aka ji. Ai matsalan za mu zo kan nan.
Yana da wannan mukami a Najeriya, sai an hana shi visa.
Za mu zo kan wannan ai. Za mu zo kan wannan ai.
To.
Do kaga ya taka rawa, shine ake ganin cewar to wataƙila bashin zai fi zama alheri ko za a fi samun cin nasara ko ci gaba. Wannan a tunanin da ake tunani kenan, ko in ce tunanin mafi rinjayen jama'a da suke wannan tunanin kenan. Sannan su 'yan arewacin Najeriya ba za su so a ɗauko musu wani daga daban, ba irin wanda suka sani ba, irin Christopher Musa, ba kuma ɗan arewa ba. Kuma ko da ɗan arewa ɗin, su majority da muke jin biyo na mutane sun fi gamsuwa da Christopher Musa. Don mukan je cikin jama'a muna sauraron hira da sauransu, to mukan ji mutane da ra'ayi a kan shi. To, wala Allah, kamar yadda na gaya ma cewar saboda ya taka rawa ake ganin can baya ya ɗan yi wani hoɓɓasa, wataƙila shi ne dalili. To amma dai mutane kamar mutane na Najeriya suna son a ce shi ne dalili. Shi ne ina lokacin da aka ce an sauke shi. To majoratin fa 'yan arewa fa gunaguni suke ta yi.
Eh, ba su ji daɗi ba.
Ba su ji daɗi ba. Kaga ai Christopher ba musulmi ba ne. To amma kuma yadda mutane suke nuna, yana da wasu ɗabi'u haka wanda irin kamar ya san yana da irin shi very intelligent, yana da ƙwarewa wajen yanda yake hulɗa na abubuwan shi. Don haka yasa mutane suke son shi. To, za mu dawo kan maganarka da kake faɗa an hana shi biza. Ka san abin da yasa na ce maka wannan harka akwai game a ciki? Ka ga Turawan nan, don kana shugaba, kana heading akan abin da ya shafi harkar tsaro, da yawa mutane za ka ji sun ce sojoji, ƙananan sojoji su ma suna faɗa, mutanen gari na faɗa cewar ƙananan sojoji na cewar da an ba mu lokaci da mun clearing kaza da sauransu.
Da an ba su dama.
Dama. To su Turawa, akwai 'yan Human Rights Watch, akwai sauran ƙungiyoyi na human rights na Turawa da su kansu Turawan suna da observers wanda suke kula musu da yadda ake kowace ƙasa take abubuwanta. To wai su suna ganin an je an kashe mutane kawai, an zalunci mutane ne kawai, an je an kashe mutane. To kaga akwai wannan matsalar. Da haka su ƙananan sojoji za su ce ga 'yan bandit nan suna gani an ƙi ba su umarni da sun clearing ɗinsu. To akwai wannan matsalan na duniya ne.
Human rights.
Yawwa, matsala ce ta duniya. To amma Allah ya ji ƙan Janar Abacha. Irin su Abacha su ba za su bar wannan abu. Tunda yanzu ka mulki ne ka san ake na siyasa.
Irin su Abacha, irin su Obasanjo.
Yawwa, irin su Abacha, irin su Obasanjo, su ba za su bar wannan abun din ba. To amma ka san yanzu ana mulki ne na siyasa, kuma tsarin irin mulkin siyasan ɗin kowa da irin salon tsarin shi. To wannan shine yasa ka ga haka ɗin suke faruwa.
To amma akramakallahu, duk da wannan bayanai da kai da makamantansu, yaya kake ganin makoman arewacin Najeriya akan harkar tsaro? An kamo hanyar gyara?
To, shi dai Janar Christopher Musa, Kamar yadda na ce maka baya, mutane suna yabon shi da sauransu. Wala Allah sa shi ɗin da aka yi zai iya haifar da ɗa mai ido, kamar yadda su mutane suke da sha'awan shi ya zama a ce dama, dan abin da mutane ke cewa, ai dama mun faɗa da shi aka sa.
Duk da kuma ka fa ce game.
Yawwa.
Duk abin da aka ce maka game fa, akwai mai control ɗin shi.
Yawwa. To, babban matsalar shi ne, wallahi Salisu Umar Salinga, matsalan security na Najeriya matsala ne na ɗan sanda. Matsala ne na 'yan sanda.
Su ne za su iya magance shi.
'Yan sanda, ai me isa ake zuwa sai an yi primary sannan a je secondary level?
Shimfiɗa ne.
To, saboda idan mutum ya yi primary ɗin, zai fi da samun buɗe idon shi, zai fi fahimtar in ya tafi gaba. Amma kawai an ɗauki yaro yana ƙarami, shekara 7, ba shekara 6 zuwa 7, an kai shi secondary, me zai fahimta?
Babu. Bayan tsallake abubuwa da dama.
Madalla. 'Yan sandan nan su ne suke hulɗa da jama'a, su suke tare da jama'a. Su ya kamata a inganta aikinsu. Shi soja, to ai duk su Christopher Musa ne da sauran sojojin nan ma, ai abin ne ya cakuɗe ya lalace, shine har aka zo aka waye gari su kuma suke wannan aikin.
Shi soja tsaron ƙasa ne kada.
Tsaron ƙasa ne.
Shi kuma ɗan sanda ya yi dealing da na cikin gida.
jama'a Yawwa. To 'yan sanda su ne ya kamata a ce an gyara ɗan sanda.
Wato an ƙara musu horaswa, an kuma ba su kayan aiki na zamani da dai makamantan.
Ni yanzu da aka ce wa shugaban ƙasa zai ɗebi 'yan sanda 30,000, amma yanzu dai za a fara 10,000 ne ko da dubu nawa ne, dariya kawai nake yi. Ai ba ƙara 'yan sanda shi ne
Da an inganta na cikin tukuna.
Ba ƙara su ba kuma ma har ana so za a yi da 'yan sandan jihohi, gwamnoni sun sa hannu, wane ne wane ne da sauransu. Duk ba shi ne ba. Ni dariya nake yi. Gyara aikin ɗan sanda, a gyara ɗan sanda. Da an gyara aikin ɗan sanda, an gyara ɗan sanda, wallahi wannan cikin ikon Allah da yanzu wannan abubuwan da ake yanzu da ba shi ake ba. Da kuma wani abu ne muke na ci gaba, wannan mun riga mun wuce, ba ma wannan labarin ba zai kasance ba.
Wato aka gyara ɗan sanda, aka gyara aikinsa, kana ganin za a shawo kan matsalar tsaro da muke fama da shi?
Bi iznillahi ta'ala. Kaga kwanaki nake magana Ali Kwara. A baka taba ganin shi haka in person ba ko?
A ni ko na gan shi.
Ka gan shi ko?
Lokacin ina gari mun sha program da shi, in ya kamo 'yan fashi da sau, akwai lokacin ma da ya ce mun in zo mu tafi daji in ga yadda yake.
Sai kuma baka bi shi ba.
Eh, ai office ne suka ce a saboda su ba za su ɗauki alhakin wani abu da ya faru.
Eh, zai zama risk. Eh, to na dai taɓa haɗuwa da shi sau ɗaya, na fito Kano, a tsakanin Kano da abin nan, in an kusan Makarfi. To amma fa da dandazon 'yan sanda da yawa nake tafiya da su. Mun je mun gaisa, ni kuma na fito Kano ne. Saboda ni dama ina son shi, sai kuma Allah ya sa sai muka zo muka haɗu a nan. To, a point ɗin da nake son ka maka, akwai wani gwamna da ya yi a Bauchi, ya yi wani da ya gwamnan Bauchi shekarun baya, Isa Yuguda. Isa Yuguda ya ce matsalolin da ake ta samu na harkan kidnapping da sauransu. Ya tambayi Ali Kwara cewar wannan abun kan ba yaya za a yi ne, a waye shawaran yadda za a gano a fitar samu mafita cikin wannan al'amari. Kuma yana so ya tabbatar is true cewar 'ya'yan Fulani ke yin wannan abu. Ali Kwara ya ba shi bayanunuka da sauransu, tabbacin 'ya'yan Fulani ne. Isa Yuguda ya fahimci cewar a cikin kashi 100, ya ce kashi 90 'ya'yan Fulani ne suke wannan abu. Duk da akwai wasu ƙabiloli a ciki.
Kashi 10.
Kashi 10. Amma kashi 90 cikin 100 'ya'yan Fulani.
Dalili kuma shi ne program da muka yi wancan mako ke.
Yawwa, to shine yake cewa, shi Isa Yuguda yake cewa Wannan matsalan ni da ma nake magana cewar zalunci ayan Fulani da yake faɗa, wallahi kamar mun haɗa baki, shi ma abin da ya zo ya ce kenan. Ya ce amma matsalar da aka samu tun da aka samu, tun lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo nan ƙasar har suka ci ƙasar nan da yaƙi. Ya ce to masu dukiya a hannun Fulani. Da suka kafa gwamnati suka ga to sun kafa gwamnati, ina ne kuma hanyar da za su samu kuɗi? Shine suka fito da hanyar haraji, tax. To kuma ka san harajai wancan lokaci yake maganar cewar akwai haraji da za a biya, kuma sannan akwai kuɗin jangali. Jangalin nan fa shanun Fulani ake kwasa da yawa. To kuma ya ce akwai kuma sharrin hukuma irin ya shafi su alƙalai, sarakuna da sauransu, wanda in an cire na gwamnati ma su ma sai an cire nasu. Ya ce tun daga nan aka fara zaluntar Fulani saboda su suke da dukiya a nan. Kuma maganar da na ce in an je abin da bai wuce 50,000 case, Bafulatani ya yi ɓarnan case 50,000, a yi ta generating har a da shanu biyar. Haka ya ce idan wani abu ya zo ɗan Fulani ya yi laifi, to fa mai shanu 100 wallahi da cewar an je an kulle yaran shi, za a zo da gurɓatattun sarakuna, alƙalai, a kawo kaza, a kawo, a je ta sai da shanu, a yi ta sai da shanu, shanu 100n nan za su zo a waye gari ba ko ƙwaya ɗaya. Duk da dai muka yi bayanin nan, abin da yake faɗa ke. Ya ce to wannan tun daga nan aka fara karya Fulani, tun daga nan aka fara zaluncin su. To yanzu kuma sai abin ya zo shekaru da duba dogon lokaci ya sake juyawa kuma akan wannan abubuwa. Kuma yanzu na gaya maka, to kaga a nan abin da yake nuna cewar da na ce gyara ɗan sanda, Alkwara ya sha wannan magana. Idan an gyara ɗan sanda, aka gyara aikin ɗan sanda, wayannan sojojin da aka baje a daji suna yaƙi da bandit duk ba za su je ba, duk ba aikin su ba. To na ma za a samu wani abu makamancin wannan da zai faru? Babu.
Allah shi kyauta.
A'a, ai ba mu gama ba.
Eh, ai muna kuma lokaci ne na.
Ya haka ji.
To.
A gyara aikin ɗan sanda. Wannan ɗaukan ɗan sanda 30,000 duk shirme ne kawai. Da gwamnoni da za su yi wayar sannan duk shirme ne. A gyara aikin ɗan sanda, a gyara kuma ɗan sandan. A sa musu ƙa'idodi da dokoki. Wa ana cewa 'yan sanda na cin hanci. ₦50, ₦20, naira 100.
Ba za su ci ba ko? In aka gyara su ai ba za su ci ba.
Aka gyara su ba za su ci ba.
A inganta su.
Ka gani? A gyara aikin su, a inganta
Sai yau ko da ba ya da rai, ƴaƴan shi da matan shi da waye ba za su wulaƙanta ba, za su abin nan ba.
Jimana. Ko yanzu ne a ra'ayina, a ce yau aka ɗauki ɗan sanda, ƙaramin ɗan sanda, kar albashin shi ya gaza 300,000. Ko da yau ne ƙaramin ɗan sanda, kar albashin shi ya gaza 300,000.
Ya zama yana da mahalli mai kyau.
Ƙwarai.
Matan shi da ƴaƴan shi za su iya zuwa asibiti.
Ƙwarai sosai.
Lafiya lau.
Ƙwarai sosai.
Yauwa. Ya san ba shi da wani taraddadi a
Ba da taraddadi. Kuma a sa ido a ciki. Yanzu ka ƙasashen Turawa, particularly su America, ai in ka ji albashin da ƙaramin ɗan sanda yake ɗauka, wani darakta a nan namu ma ko ƙuran wannan ba zai gani.
Ni kaina ba dan na tsufa ba, shekaru na ya ja, ai da tuntuni na zama ɗan sanda a waje. To amma shekaru na ya riga ya ja.
To, ka gani? Saboda haka me yasa Turawa suke daraja aikin ɗan sanda, ake biyan shi kuɗi da yawa? Saboda yana tare da al'umma. Idan ya riga ya gyara al'umma, to maganan ma a ce an samu wani ɓata garin za a je a ce a ɓalle wai ana yaƙi da su, duk ba za a samu wayannan abubuwan ba. Wani abin da ya kamata hukuma ta yi kenan. Amma ba wai an ce wai shugaban ƙasa ya ce wai 30,000 wane ne, gwamnoni suna murna za a 'yan sandan ciki, duk shirme ne. Inganta su za a yi.
Masu kallon mu, kun ji da muka tattauna da Malam Shehu Albani dangane da matsaloli na tsaro a wannan ƙasa da kuma shawarar da ya ba a ƙarshe-ƙarshen nan, ba ƙarin 'yan sanda ake na ba, a'a, inganta na cikin ya kamata a yi, a gyara aikinsu, su ma a gyara su. In aka yi haka, saboda sun fi kusa da al'umma, kuma za a samu sauƙi, za a samu natija, zai iya ma bayuwa ma ya zama ƙarshen irin wannan ta'addanci kenan. To muna fata Allah ya sa haka, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da muke fama da shi a wannan ƙasa. Akramakallah, mun gode ƙwarai da gaske. A kasance tare da Salinga TV, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana subscribing ɗin channels ɗinmu na YouTube, ana liking, ana commenting. Mun gode.
An yi mata a game kam, a game, an yi mata a game kam.
An Ku mata, ku kuke buƙatar gyaran nono bayan kun yi yaye. Kuna buƙatar ku dawo da cikar ku kamar yadda kuke a farko? Ina matan da ke buƙatar girman nono ko ɗan ɗagwas ya dawo ƙyam?
Na ce kogi ba zai ki daɗi ba.
Da wanda nasu ya kwanta da wanda suke buƙatar ya dawo tula-tula. To albishirinku, ga mai fitar da ku kunya, shine Mumbaila tula-tula. Yanzu shi mata ke rububi domin biyan buƙatunku. Kuma matan karkara ba a bar ku a baya ba, domin kuwa Mumbaila tula-tula ya dace da jikin kowace irin mace. Kuma an tabbatar da ingancinsa. Mumbaila tula-tula da sauri yake aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Shine sarkin aiki, ku da amfani da shi za a samu biyan buƙata, za ku ga bambanci a bayyane. Mumbaila tula-tula, sarkin aiki mai fitar da mata kunya. Kar ku manta, sunan shi kenan Mumbaila tula-tula. Za ku ga aiki a bayyane. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓi waɗannan lambobin waya kamar haka: 08054729568 ko 08135529632. Mumbaila tula-tula, mai fitar da mata kunya.
Ni dai na ce a game kam.